صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. A yau wannan rana ta Asabar 19 ga watan Rabi'u Sani, hijira 1447, za mu dawo kan karatunmu na kowace karatukanmu da muka saba gabatarwa a duk irin ranaku irin wannan Asabar da Lahadi, karatun Sahihul Bukhari da kuma fassara na diwani na Maulana Shawul Islam da kuma karatun Fatahur Rabbani wanda yake bayani akan wato abin da ya shafi sha'anin ɗariƙa ta Tijjaniya, wanda a yau a cikin Sahihul Bukhari za mu tashi kitabu sauni.
نعم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Na'am.
كتاب الصوم.
To wannan bayan mun gabatar da wato kitabul hajji, shine wanda muka gama ko a ciki mun yi babul umrati, mun yi ke wato kitabu jaza'i said, don mun gabatar da su. To yanzu kuma ya zai za mu shiga cikin kitabul saumi. Kaga a cikin wato arkanul islam ƙwaya biyar, kusan kowanne masa babi mustaƙilli. Daman daga bacin imani da shi aka fara kitabul imani, wanda shine tushe. Shi yasa Imam Bukhari ba ƙaramin faqihi ba ne. Kaga da ya gama da kitabul imani, daga nan kuma ya kawo ma kitabul salati. Bayan ya gabatar da kitabul salati, yawa, sannan kuma ya zo ya gabatar da kitabul zakati, sannan kuma ya zo ya gabatar da littafi na hajji. To yanzu ya zo kuma zai yi bayani akan as-sawm. Yawa, duk wanda yana bayani ne yana fitar da abin da ya inganta na hadisan shugaba sallallahu alaihi wasallama a gurinsa akan shi wannan babin da yake magana a kansa. Yawa, wanda duk mun yi bayani a farkon farawa can. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am. Bismillahir rahmanir rahim.
صوم رمضان.
Wa sallallahu nabiyil karim. Yace babi kenan wato na wajabcin azumin watan Ramadana.
وقول الله تعالى.
Wa qaulin lahi ta'ala, da faɗin Ubangiji tabaraka wa ta'ala da yake cewa
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
ya ce da faɗin Allah da yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, an wajabta muku yin azumi kamar yadda aka wajabta shi akan waɗannan da suke gabaninku daga cikin wato al'ummatan da suka gabata, la'allakum tattakuna, ko tabbas cewa ku za ku ji shayin wato alma'asiya, shine saba wa Ubangiji. Na'am.
حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا إسماعيل بن جعفر عن أبي سهيل عن أبيه عن طلحة بن عبيد الله أن أعرابيا جاء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Yauwa, kamar yadda aka sani shi azumi wato wajabcinsa ya zo ne a shekarar shugaba sallallahu alaihi wasallama biyu bayan hijirar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Ya, wanda duk zaman Maka da aka yi daman a lokacin babu azumi, nan sai maganar imani ake. Sai daga baya ne wajabci na sallah ya zo da aka yi Isra'i. To bayan kuma an zo Madina, an yi shekara ta ɗaya, an yi shekara ta biyu, to daga nan ne kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya saukar da wajabcin yin azumi. Yawwa, to shine ya kawo wannan ayar, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaquna. Na'am. Muje.
أن أعرابيا جاء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم سائر الرأس.
Wannan hadisin hadisin Qutaybah bin Sa'idin kenan, ya daga shi zuwa ga Talhat bin Ubaidillah, wanda Talhat bin Ubaidillah yana daga cikin ɗaya daga cikin mutum 10 nan wanda shugaba sallallahu alaihi wasallam ya musu bishara da aljanna. Yake cewa haƙiƙa wani a Arabi, wato wani mutumin ƙauye, ya zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama.
سائر الرأس.
Ya ce ma'ana wato gashinsa kamar a firkice yake shi mutumin, wanda ya kawo shi a can cikin kitabul imani cewa wannan mutumin Dimamu bin Sa'alabata ne a cikin hadisin Sayyidina Anas. Faƙali ya ce ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah,
أخبرني ماذا فرض الله علي من الصلاة؟
ya ce ka gaya min ya Rasulallah, me Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya wajabta min na sallah, me Allah ya wajabta min daga cikin sallah?
Na'am, muje.
من الصلاة فقال الصلوات الخمس.
Shikenan sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce as-salawatul khamsu, abin da Allah ya wajabta ma daga cikin sallah shine salloli biyar.
إلا أن تطوع شيئا.
Yace sai dai kuma idan zaka ta in wani abu shine ka zo da wani abu na nafila, amma dai abin da Allah ya wajabta ma shine wa'annan as-salawatul khamsu, shine salloli guda biyar. Shi yasa duk wata sallah in dai ta nafila ce, da yawa daga cikin malamai suka ce to wannan ba wajiba ba ce. Abin da yake wajibi akan mutum shine wa'annan salloli guda biyar. Na'am.
فقال أخبرني ماذا ما فرض الله علي من الصيام.
Na'am. Sai ce to ya Rasulullahi, kuma ka bani labari me Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya wajabta min na azumi.
فقال شهر رمضان إلا أن تطوع شيئا.
Yace sai dai azumin Ramadanu. Azumin Ramadanu shine abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya wajabta, shi ma sai dai in zaka taɗawu'in wani abu shine ka zo da wani abu kuma na nafila.
نعم. فقال أخبرني ما فرض الله علي من الزكاة.
Ya ce to ka gaya min kuma ya Rasulullahi me Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya wajabta min na sha'anin zakka.
نعم.
Fa akhbarahu shara'i al-islam.
فقال فأخبره رسول الله صلى الله عليه وسلم بشرائع الإسلام.
Shikenan sai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya wato shugaba sallallahu alaihi wasallam ya bashi labari da irin shara'ul Islami, abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya wajabta na musulunci.
قال والذي أكرمك
Shi yasa kaga a can kitabul imani yayi ziyada da ya tambayar akan sha'an, sai ya ce har alayya gairuhu, da ya tambaya akan azumi, shin akwai wani abu bayan wannan na azumi kuma da aka zo ta mun? Sai ya ce la illa an taɗawa. Da ya magana sallah sai ya ce shin akwai wani abu gare ni bayan wannan? Shi ma ya ce la illa an taɗawa a shay'an. Na'am.
نعم.
Faƙala
قال والذي أكرمك لا أتطوع شيئا ولا أنقص مما فرض الله علي شيئا.
Sai wannan a arabin ya ce ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, wallahi na rantsi da wanda ubangijin da ya karrama ka ya girmama ka da gaskiya, ba zan daɗa komai akan wannan ba kuma ba zan tauye wani abu ba daga abin da Ubangiji ya wajabta min. Wannan abin da aka ga min ba zan daɗa ba, ba zan rage ba. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أفلح إن صدق.
sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce to wannan aflah ya rabauta in sadaka, har inda ya gaskiya a cikin abin da yake faɗa ya rabauta.
أو دخل الجنة إن صدق.
Wannan shakku ne na rawi, shi mai ruwayan ne yake kokonto, koko ya ce a wannan ai ya shiga ma aljanna in sadaka, in dai har ya yi gaskiya. Yawwa, to kaga shi da nan ya ce yanzu kaga da yake cewa in dai har ya yi gaskiya ya rabauta, kaga mutum zai iya zaton kamar mafhuminsa, wato mafhuminsa kenan idan ya taɗawu'in kenan kamar ba zai rabauta ba kenan, ko kuma ba zai shiga aljanna ba. Malamai suka ce a'a, ba haka ba ne, wannan mafhumi ne na mukhalafa. Yawa, ma'ana idan yayi haka ɗin bai daɗa komai ba, bai rage komai ba, zai shiga aljanna ko zai rabauta. Min babu aula kuma idan yi nafila, wannan shi ya fi aula ma, ya kuma idan ya zo da nafila.
نعم.
Yawwa, wannan ba shi nuna cewa kuma shi kenan ka tsaya akan wannan ka zamo mai kasala kuma ba ka zo da nafilan ba. A'a, min babu aula in ya zo da nafila kuma, to wannan kuma kaga shi ya fi samun ma kuma ya fi samun rabauta ma kenan. Na'am.
حدثنا مسدد حدثنا
Nan abin da Imam Bukhari ya kama yana kama dalala kasancewa a cikin azumi babu abin da yake wajibi in ba azumi na Ramadanu ba.
نعم.
Na'am.
حدثنا مسدد حدثنا إسماعيل عن أيوب عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال صام النبي صلى الله عليه وسلم عاشوراء وأمر بصيامه.
Wannan hadisin Musaddadi kenan dan Musarhad ya daga shi zuwa ga Abdullahi bin Umar yake cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya azumci azumin Ashura Wanda ake yi a 9 ko 10 ga watan Muharram. Wa amara bi siyamihi, sannan shugaba sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da yin azubtansa.
فلما فرر رمضان ترك.
Yayin da aka wajabta Ramadanu a shekara ta biyu da hujira, shugaba sallallahu alaihi wasallam shikenan sai ya bar yin azumin Ashura din.
وكان عبد الله لا يصومه إلا أن يوافق صومه.
Yace Abdullahi bin Umar kuma ya kasance baya azumtar azumin Ashura illa an yi wafiqa saumahu, sai dai idan ya zo daidai da azuminsa. Masalan yana yin azumin Alhamis, sai ya zamo Ashura ta kama Alhamis, shikenan sai wannan azumin. Amma shi tun daga san Ibn Umar baya yin wannan azumin na Ashura. Ɗinnan yana kawo ma dan ya nuna ma abin da yake wajibi a kanka shine azumi na Ramadanu.
نعم.
Na'am, shi abin da yake zai biyo baya kuma na nafila, wannan kuma abu ne wanda yake mustahabi. Kamar ita sallah ce, ita ma abin da zai biyo na baya abu ne wanda yake mustahabi. Kaga mun karanta a cikin Muwatta cewa wani ya tambayi wato Ibn Umara akan sha'anin wutiri.
نعم.
Shin wutiri wajibi ne? Me Ibn Umar ya ce masa? Ya ce kar autar Rasulullah sallallahu alaihi wasallama wa autar muslimuna, kar autar Rasulullah sallallahu alaihi wasallama wa autar muslimuna. Shugaba fa yayi wutiri, sahabbansa sun yi wutiri, ya dinga Nana ta masa shugaba yayi wutiri, sahabbansa sun yi wutiri. To ai tun daga nan ma ai kai ba sai an ga ma muhimmancin sa ba. Yawwa, shi yasa dan kar a ce abu ba wajibi ba ne kai kuma ya zamo kayi sakko-sakko a kansa. A'a, ba haka ba ne. Na'am, sai ya zamo duk abin da ya zama na nafilfili sai ya zamo ka tsaya a kansa sosai. Kullum na sha gaya mana nan wajen. Yawwa, sanda Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ya zo ƙasar nan, walla daga cikin abin da ya wajabta wa yin muƙaddamai yinsa shine aƙalla a cikin awa 24 kada kar a gaza a samu raka'a 50 a tare da kai. Raka'a 50 kana muƙaddami, to lalle a samu kamar raka'a 50. Ka ga farilla za ta ɗauka raka'a 17 ce farilla. Yawwa, ka ɗauko sallar duha ka samu kamar raka'a huɗu, kaga za ka samu nawa kenan. Sannan ka ɗauko raka'a huɗu da za ka yi ta bayan kafin azuhur, ga raka'a biyu ta bayan azuhur, nawa kenan? Yawwa, sannan kuma ga raka'a biyu da za ka yi ƙabalar asari, 28 ko? Sannan kuma ga wato raka'a biyunka da za ka yi ta ba'dal magaribi. Eh, yawwa, sannan kuma ba'dal magaribi, sannan kuma ga sallar da ake so ka gabata ta nafila kamar raka'a biyu ko huɗu, ita kuma bayan isha. Yawwa, sannan kuma ka haɗu da sallar dare. Yawwa, ka samu kamar raka'a 13 ko raka'a 11 ko raka'a 12. Yawwa, to kaga idan ka haɗa, ya ce in ka haɗa jumlar su kusan a samu kamar raka'a 50, wanda shi muƙaddami ba a so ya gaza da haka. Isa abu ba wai abu ne na yin kasala ba. Yawwa, in aka ce kai muƙaddami ne, to tashi za ka yi da ibada, babu rauni cikin ibada. In ka ga rauni cikin ibada, to ba a fahimci sha'anin Allah ba ne, ba a fahimci sha'anin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Su wanda suka fahimci lamarin shugaba za ka same shi a tsaye suke kan ibada, a tsaye suke kan tsayawa. Na'am, mu je.
نعم. حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا الليث عن يزيد بن أبي حبيب أن عراك بن مالك حدثه أن عروة أخبره عن عائشة رضي الله عنها أن قريشا كانت تصوم يوم عاشوراء في الجاهلية.
Yake cewa daga sai da Aisha take cewa haƙiƙa Qurayshawa sun kasance suna azumtar Ashura fil jahiliyyati, a jahiliya.
ثم أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم بصيامه.
Sannan shugaba sallallahu alaihi wasallama yayi umarci da a dinga azumtarsa hatta fururar Ramadanu, har sai da aka zo aka wajabta azumin kuma Ramadanu.
حتى فرر رمضان. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من شاء فليصمه ومن شاء أفطر.
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce to wanda ya ga dama ya azumce shi, wanda kuma ya ga dama ya ajiye shi, shi azumin Ashura din. Yawa, shi sa kaga can a wani hadisin Wanda a lafazin Abu Dawud da ya kawo wato magana akan azumin Ashura, wanda Bukhari ya rawace shi, amma a lafazin Abu Dawud ya ce da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zo Madina ya tarar da su suna yin azumin Ashura. Shugaba su Yahudu, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya tambaye su akan dalilin yin su azumin Ashura, sai suka ce kunna nasumuhu ta'ziman li hadha al-yawm. Suka ce mun kasance muna yin azumin don girmama wannan ranar, saboda a ranar aka halakar da Fir'auna, aka ba wa Annabi Musa nasara a kansa, don haka suke azumin. A fahimta fa, suna azumin ne don girmama ranar. Yanzu ranar da aka halakar da Fir'auna ta kai ranar da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a duniya? Kagan kai kiyasi, kaga ashe kusan ma sai ga ashe tunda hasharu shugaba ya tabbatar da su akan yin wata ibada don girmama wata rana wadda aka halakar da Fir'auna, ashe kai ɗauko ka kiyasta shi ka girmama ranar da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ashe abu ne wanda yake wannan tabbatacce yana da fuska a cikin shari'a. Ka girmama ranar da aka haifi shugaba sallallahu alaihi wasallama ta wannan ɓangaren, dan da zaka ci kunna nasumu ta'ziman li hadha al-yawm.
Allahu akbar.
Mun kasance muna yin ne kawai don girmama wannan ranar. Kaga mun babu aula a girmama ranar da shugaba sallallahu alaihi wasallama shi ya fi cancanta, shi ya fi girma, saboda ranar da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya bayyana ko lokacin da ya sallallahu alaihi wasallam babu wani lokaci da ya fi wannan lokaci. Yawa, na muje.
Allah akbar. Babu faril saumi.
Yace babi kenan fadalar yin azumi.
حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الصيام جنة، فلا يرفث ولا يجهل.
Irin abin da mai azumi zai samu, wato abin da Ubangiji zai bashi, shine ya kawo hadisin Abdullahi bin Maslamata Alqa'anabi, ya daga shi zuwa ga Abu Huraira, yake cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce as-siyamu junnatun, shi azumi garkuwa ne. Yawwa, ma'ana garkuwa ne zai tsare ka ga barin saba wa Allah. Sannan kuma shi azumi tsari ne domin yana karya shahawar mutum, irin shahawar da za ta taso ma ya zama har ka saba wa Allah, ka yi abin da bai dace ba, to azumi yana karya wannan shahawar ya raunana ta. Na muje.
Fala yarfus wala yajhal.
Don haka idan mutum yana azumi fala yarfus, kada a same shi da yin rafasu, shine ya zo da wani abu kamar na batsa da bakinsa, kar a same shi da wannan. Wala ya jahal, ma'ana kada ya dinga yin aiki irin aikin jahilai. Kana azumi kar ka zo da abin da wani aiki irin aikin jahilai. Me aikin jahilai? Shine aikin da zai saba wa addini, ya saba musulunci, ko a zo da wauta, aikin da shi jahili idan zai yi aiki baya duba ƙarshensa, baya duba asalinsa daga yana aikin ya zo, baya duba dacewarsa, kawai zai zo da abu ne. Shi ko ba haka ake so ba. Yawwa, a komai ana duba, ana duba. Watan kai musulmi ba abin da shari'a ta rage ka, komai shugaba sai da ya nuna ma, komai da ka sani shari'a sai da ta nuna ma ya za ka yi shi, da ma'amala da kanka, ba wai ibada ba, sai da shari'a ta nuna ma ya za ka yi. To idan ka kauce wannan yadda shari'a ta nuna ma ya za ka yi, a to wannan ne kuma ka faɗa aikin jahilai. Yawa, Allah ya tsare mu. Wa in murqun qatalahu,
إن امرؤ قاتله أو شاتمه فليقل إني صائم مرتين.
shugaba ya ce idan mutum ya zamo ya zo ya neme shi da kamar da qatalahu, wato shine ya nemi ya yaƙe shi ko kuma ya zage shi, au shatamahu, ko kuma shine kamar ya zage shi ko ya yi jayayya da shi. Na'am.
فليقل إني صائم
To ya ce ni mai azumi ne. Yawa, ni mai azumi ne, kada ya masa ya taba shi.
مرتين.
Yawa, shi sa wata ruwaya kuma yake cewa a ruwayar Abu Salihin yake cewa fa in sabahu ahadin aw qatalahu, idan wani ya zo ya zage shi ko ya nemi yaƙi da shi ko ya nemi ya tsine masa, ya ce fa inni sa'im, yawa kafin ni azumi nake. Yawa, saboda ruhinka a lokacin wato ya fita, kusan ya fita daga ai siffa ta basharu shine ya ci ya sha. To a lokacin an hana ka wannan, ruhinka haske ne a ciki. To kana munajati da Ubangijinka, kana cikin ibadar Allah ka, na menene zaka tsaya kuma kana zagin wani ko har wani zai doke ka, ka tsaya ka kula da shi? Yawa, shi yasa su sufaye yanzu da wannan ya zo an ce idan kana azumi, idan wani ya zage ka ko yi maka zafi ne, kul inni sa'imun. To sufi idan ya tashi shikenan sai to ko ba cikin azumi yake ba, kawai shi to a cikin wannan halin yake. Idan ka zo ka ɗauke shi ka zage shi, kawai sai kaddara kansa to ai inni sa'imun. Yawa, wato in an ce saumu kamar rashin magana kenan a loga, shikenan sai ce to shikenan, to ai ni yanzu ba na magana ke, na fuskanci Ubangiji na ne. A kowane hali ka zage shi ba zai saurare ka ba, sai ya ce shi cikin azumi yake. Yawa, to mu je.
والذي نفسي بيده لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك.
Yace na rantsi da wanda numfashi na yake hannunsa, in ji shugaba alaihi salatu wassalam. Yace wannan wato caccanjawan na bakin mai azumi, ka dinga jin wani caccanjawar waruwa ne yana fita daga bakinka, saboda can uwar hanjinka babu komai a ciki. Yace a ɗiyabi inda Allah min rihil miski, a gurin Allah ya fi turaren almiski.
الله أكبر.
Yawwa, a gurin Allah, inda malamai suke saɓani a ciki kenan. Wasu suka ce to shi wannan daɗin almiskin shin a nan duniya ne ko kuma a lahira ne? Yawwa, wasu suka tafi a duniya ne, wasu kuma ce a lahira ne zai ji wannan ƙanshin. Na'am.
يترك طعامه وشرابه.
Wasu suka ce a lahira ne saboda akwai ruwayar Muslimu, ina jin da Nisa'i ne, da yake cewa ya kharuju sa'imuna min quburihim yuqrafuna durihi afwahihim.
الله.
Yawa, a ranar tashin alƙiya masu azumi za su fito daga cikin kaburrukansu da ƙanshin bakinsu ake gane su. Za a ji bakinsu yana ta ƙanshi, su masu azumi. Na'am.
يترك طعامه وشرابه وشهوته من أجلي.
Ya ce shugaban sallallahu alaihi ya ce shi fa mai azumi yana barin abincinsa ne, yana barin abin shansa ne, wa shahawatu, yana barin shahawarsa, min ajali, saboda Allah. Dan wanda saboda mai azumi yanzu in ya shiga ɗaki ya ci abinci ya sha ruwa yayi abin da zai yi, in ya fito ba da zai baya azumi, in ya ce na azumi dole a yadda. To amma duk wannan saboda tsoron Allah, kai kaɗai a ɗaki ka kiyaye, ka kiyaye. Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne.
الله أكبر.
Yawa, shi yasa a can wata ruwayar ina cikin Ibnu Majah ne yake cewa shi mai azumi yana da farin ciki ƙwaya biyu. Farhatun inda fidirihi, akwai farin cikin da zai ranar lokacin da ya buɗe baki, saboda lokacin buɗe baki yana yi za ka ji wani irin farin ciki ya rufe ka in ka sha ruwa. Ya ce da kuma ɗaya farin cikin kuma shi kuma lokacin da zai haɗu da Allah, sai ya zo zai haɗu da Allah kuwa, irin yadda Ubangiji zai fuskance shi, nan ma zai yi farko, zai yi farin ciki. Yawwa, asiyamu li.
الصيام لي وأنا أجزي به.
Ya ce asiyamu li, azumi nawa ne, in ji Allah, wa ana ajzi bihi, kuma ni nake sakawa ga mai azumi, ni zan saka masa. Wal hasanatu ya ce ita kuma hasana ƙwaya ɗaya, wato ana ruɓanya ta da 10 kwatancinta.
والحسنة بعشر أمثالها.
Yawa, a can ruwari Ibn Majah ya yi ziyada cewa alhassanatu bi ashara amsariya, hasana ɗaya ana ruɓanya ta so 10, sai ya ce ila sab'i mi'atu bi ifin, daga nan kuma har zuwa ruɓanyi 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 sabi 700. Sai ya ƙara a cikin Ibn Majah ila ma sha Allahu, daga 700 ma kuma wani sai a ta ƙara masa, a ta ƙara masa gwargwadon irin ikhlasinsa. Wani azuminsa ƙwaya ɗaya da zai za ka yi azumi, za ka yi shekara 1000 kana azumi, bai kai azuminsa ƙwaya ɗaya ba. Kamar yadda wani yanzu ya ce la ilaha illallah ƙwaya ɗaya, kai inda za ka yi biliyan 100 taka wata kai tasa ba, in ya fi ka ikhlasi, ya fi ka fuskantar Allah.
Yawa, wani ya ce Allahu, to a cikin zuciyarsa ya faɗa. Yawa, shi yasa za ka ga yanzu wani sai wani in ya zo ya ce Allah ko ya ambaci shugaba alaihi salatu wassalam, sai ka ji abin ya kama ka. Wani kuma sai ya zo sai ya ta faɗa, sai ka ji abin kamar kawai abin. To ya danganta ne, in abin da ruhi yake da sirri ya faɗa abin da ikhlasi, to sai ga ya kama ruhi. To kuma wannan ruɓanyan gwargwadon kuma yadda mutum yake ne. Yawa, shi sa sufayi sai suka tafi akan gyaran zuciya, saboda wannan aiki ne na zuciya, shi ikhlasi. Yawa, shi yasa sai aka yana daga cikin fitar da fannoni, wato a cikin shi aka fitar da fanni na gyaran zuciya, saboda in dai ita zuciyar nan bata gyaru ba akwai matsala. In zuciya bata gyaru ba za ka yi ta sallah, amma kuma akwai matsala a tare da kai. In zuciya bata gyaru ba za ka zo kai ta ciyarwa, kai ta alheri, amma da matsala. Yadda ya zo a cikin hadisin Turmuzi cewa in alkiyama ta zo, daga cikin farkon wanda za a fara yi wa hisabi akwai sarkin ciyarwa, akwai ƙari za a zo da shi a ce kayi karatu, kayi karatu, amma kayi ne dan a ce kai mai karatu ne, to kuma an faɗa a jefa shi wuta. Mai ciyarwa ya zo, ka ciyar, ka ba da alheri, ka ba da sadaka, amma kayi ne don a ce kai mai yi ne, wa ƙarƙila an faɗa ku jefa shi wuta, saboda zuciyar ba ta yi kyau ba. Yawa, shi yasa fannin sufanci fanni ne wanda yake mai muhimmanci, dole sai an kula da shi, gyaran zuciyar nan. Yawa, gyaran zuciyar, yadda su malaman kuma suka ajiye manhajinsu da tsarinsu ta nan ake bi, kuma sun ajiye shi ne akan kitabun lahi da sunnar Manzon Allah akan tahalluki da ɗabi'u na shugaba sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu
Dai in ka zo da abin da ya saba lamarin shugaba sallallahu alaihi wasallama, ko kana intisabi ga sufaye, zai zama kai ba sufi ba ne, baka biyo halin su shugabannin sufaye. In ka duba haka za su tahalluki suke, ɗabi'untuwa suke da ɗabi'u na shugaba alaihi salatu wassalam. To alhamdulillah, tsaya nan.